Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙarshen Rarara ya zo a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wani labari da ba ku sani ba a yanzu haka wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Najeriya ya tsaya ya saurari wannan rahoton akan al'amuran da suke faruwa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, mawaƙin ya fito ya fara sakin sababbin waƙoƙin da ya bayyana zai wa shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani. Sai dai lamarin ya bar baya da ƙura sakamakon yadda 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suka yi ca a kan mawaƙin, suka bayyana cewa in dai ya sake shigo cikin ƙasar Nijar, sai dai uwarsa ta haifi wani ba shi ba. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen rahoton domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a kan lamarin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da al'amuran da yake faruwa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, akan irin fitinar da mawaƙin ya jawo wa kansa a halin yanzu da sakin waƙoƙin cin mutunci ga Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa waɗannan waƙoƙin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yake a bashi zai yi ya gama, domin kuwa ba zai iya ƙarasa waƙoƙin ba, zai yi da na sanin abin da ya aikata. Sai dai mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito sun bayyana cewa muddin Rarara ya sake shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar, to sai sun ga bayansa, sai dai a haifi wani ba shi ba. A yanzu haka wani asiri ya tonu domin ƙarshen mawaƙin ya zo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji abin da yake wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin ka saurari cikakkun rahotannin, muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, ina muku fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa kuna cikin ƙoshin lafiya, musamman 'yan uwana na Nijar. Matasa da masoyan shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana abinmu. Allah ya ƙara mai lafiya da ƙwarin gwiwa. Allah ya ƙara mai lafiya da ƙwarin gwiwa. Allah ya bashi kariya da kariyar shi. Allah ya ƙara mai ilimi da sanin duk wani makirci da aka kulla ma ƙasar mu ya tona asiri. Alhamdulillahi, na ga wannan mawaƙin Rarara ya hitar da waƙa, kuma sai na ga waƙa kamar ta tayar da hazo. Mutane abin ya zo ya dame su. Kai, ni abin sai ya ban dariya. Saboda alhamdulillahi wannan abin da Rarara ya yi, insha Allah shi ne abin da zai zamanto abu na ƙarshe wajen rusa darajar shi. Dan mutuncin da yake gani yana da cikin mutane da waƙa da yake yana samun kuɗi wajen 'yan siyasa, wannan insha Allah zai zamanto abu na ƙarshe. Saboda ya taɓa inda ba a taɓawa. Da haka 'yan uwa, ni abin da nake so in ce muku, ku daina damun kanku da wannan waƙa da shi Rarara ya yi. Menene abu na damuwa ciki? Shin wani mutum ne ya zamna ya karanto ayoyin Alƙur'ani da mai girma Janar Tchiani ya saba ma? Ko wani mutum ne ya zamna, wani malami sananne mai tsoron Allah, ya karanto wasu hadisai da mai girma Janar Abdulrahman Tchiani ya saba ma? Waƙa ce ko yayi, waƙa. Kuma ta abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa mana game da waƙa a cikin Alƙur'ani mai girma. Menene zaka dami kanka idan ka san abin da Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratu Shu'ara aya ta 223?
Allah cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Mawaƙan nan, musamman mawaƙan ƴan siyasa, Allah maɗaukakin sarki ya faɗi mawaƙan da ma ga waƙa babu kiɗi, masu yabo irin wannan na 'yan siyasa irin su Rarara, bale su Rarara daga yi da kiɗi a yi rawa a cashe da su da ka gane su wajen waƙar da yi, mata ne fa ya tara suka kewaye shi aka yi waƙa. To alhamdulillah, Allah cewa yi wa shu'ara'u, su mawaƙa, yattabi'uhumul gawun, halakakki ne suke biyan su, halakakki, wawaye halakakki su suke biyan su, suke yadda da abin da suke faɗi. Alƙur'ani fa yake magana. Allah ya ce idan baka gane ba, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin baka ga su cikin kowane rami suna iya faɗawa ba? Cikin kowane kwari faɗawa suke, kowane fanni na magana ɗaukowa suke. Idan ka zo za ka rubuta waƙa ta yabon wani ko ta zagin wani, to ba wai tsaya za ka yi ka tabbatar abun nan da zan ce na munin wani ba akwai shi ko babu shi. Ba tsaya za ka yi ka tabbatar alkhairin da zan haɗi na wani ba akwai shi ko babu shi. A tunaninka ya za ka yi ka haɗi abun da zai birge shi ya birge jama'a. To menene na damuwa ku? Dan Rarara ya taho ya yi waƙa ya faɗi abin da ya ga dama wanda babu hujja babu dalili, kuma kowa ya san ba haka ba ne. Wallahi wannan abin da Rarara ya hamma ta shi da take cikin gida ne, har ƴaƴan shi, har ƴan uwa ne, har uwar shi gwamma ta sa abin da ya faɗi ƙarya ne. To me za ku dami kanku? Har waɗanda suke cikin gidansu, har mabiya ne, har waɗanda suka kama mai aka yi waƙar, shi karan kanshi ya san ƙarya yake ga faɗi. To da Allah me za ku dami kanku akan Rarara? Me ya isa yi? Me zai iya yi? Wane ne shi? Me ya isa yi? Bayan Allah ya ce muna waɗanda suke biyan shi ma wawaye ne halakakki, wuta za ku shiga. Sai mun ga su wane ne za su bar magana Allah su zo su bi Rarara. Muna zamne za mu ga suwa za su zo su ce abin da Rarara ya yi daidai. Sai mu gane cewa lalle kun shiga cikin waɗancan da Allah yake cewa wawaye ne halakakki. Dan Allah ya ce wawaye halakakki su kaɗai suke biyan irin su Rarara, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa mana a gaba bayan ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Allah ya ce suna da abin da ba su aikatawa, ma'ana ƙarya. Abin da duk za su zo su faɗi, kakkace Rarara, duk wani mawaƙi na ɗan siyasa ko wani mawaƙi irin waɗannan masu waƙoƙin soyayya, in kaga sun rubuta baiti 1000 cikin waƙar su, baiti 999 duk ƙarya ne, sai an sa a samu guda na gaskiya. To bale Rarara da duk abin da yake ga faɗi duk duniya ta san cewa ƙarya yake. Kowa ya san cewa abin da yake ga faɗi son ran shi ne, kuɗi aka bashi ya zo ya yi abin da ya gada. To don me za ku dami kanku? Don haka abin da cewa na ƙarshe shine muna nan muna kallo su wane ne za su biyo su, za su zo su bi Rarara su shiga cikin wannan aya ta cikin Suratu Shu'ara, aya ta 223, wawaye halakakki. Muna nan muna jira kuma su wane ne za su yarda cewa abin da Rarara ya ƙarya ne, su yi daidai da abin da Alkur'ani ya ce. Da haka kakku ɓata lokacin ku, wallahi kakku ɓata lokacin ku. Rarara har cikin gidan shi, har matar shi ta san abu, har uwar shi ta san abin da ya faɗi ƙarya ne. To menene na tada hankali? Da haka kwantar da hankalin ku. Wawaye ne Allah ya ce za su bi Rarara, kuma za mu ga su wane ne wawayen. Mu dai kan ba Rarara babu mawaƙin da za mu bi bale wawa maƙaryaci wanda ga abin da yake faruwa cikin Najeriya na ta'addanci, yadda ake kashe mutane ana halaka su, bai yi magana ba, goyon baya yake. 'Yan arewacin Najeriya, Rarara ya maida ku wawaye mahaukata, ba ku san abin da kuke ba. Duk abin da ake yi cikin arewacin Najeriya Rarara yana ganin daidai ne, ba laifi ba ne. Wannan ai aikace haka ya nuna. Yana ganin duk abin da ake yi cikin arewacin Najeriya daidai ne, ba laifi ba ne. Menene kuskure? Shine General Tchiani da ya zo yana son ya ceto ƙasar Nijar. General Tchiani da ya zo yana son ya ceto arzikin Nijar. General Tchiani da ya zo yana son ya ceto 'yan ƙasar Nijar daga ta'addanci. Shine kuskure a wajen Rarara. Amma 'yan uwanku da ake kashewa a Najeriya da waɗanda ake kidnapper da duk wahalar da Tinubu ya sa ku, duk daidai ne. Wannan a aikace shine abin da Rarara ya muku. Da haka 'yan arewacin Najeriya ya rage naku. Za ku bi abin da Rarara ya ce ne ko kuma za ku yi mai bore? Allah ya sa mu dace. Rarara ƙarshen ka ya zo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda al'amarin yake faruwa a halin yanzu. Muna fatan Allah ya tsare mu ya kuma kare mutuncin ƙasashenmu gaba ɗaya, ya kuma shirya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya daina aikata irin abubuwan da yake aikatawa, domin an bayyana cewa ƙarshensa ba zai kyau ba. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa.